Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah madaukin sarki ya dawo da mu wannan rana ta Laraba, 2 kenan ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1442, a kalandar Nasara kamar 14 ga watan 4, 2021. To muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ankabut, wacce sura ce da aka saukar da ita a Makka. Za mu tashi a farkon aya ta 5. Man kana yarju liqa Allah fa inna ajalallahi la'at. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah madaukin sarki ce man kana yarju liqa Allah, duk wanda ke jin tsoron haɗuwa da Allah. Man ce tsoron haɗuwa da Allah shine na ɗaya dai akwai azaba da Allah ya tanada ga duk wanda bai mashi da'a ba, sannan akwai gida na ni'ima da Allah ya tanada ga waɗanda suka yi mashi da'a. To mutum yana da tabbacin abin da yake ga yayi na da'ar an karɓa, kaga wannan zai sa ya ji tsoron haɗuwa da shi. Ko kuma ayyuka da ya na kurakurai ko zunubai, mai yiwuwa ya tuba, kila kuma ma wasu bai tuba ba. To idan ma mutum ya tuba, yana da tabbacin Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi tuba. To duk mai jin tsoron haɗuwar shi da Allah Maɗaukakin sarki, fa inna ajalallahi la'at. To mutum dai ya sani lokaci na haɗuwa da Allah yana nan zuwa, ba makawa sai an haɗu, ba makawa sai mutum ya gan shi a filin alkiyama, ko ya shirya ko bai shirya ba. Kuma waɗancan ababe da mai yiwuwa su za su sa ya ji tsoron haɗuwa da Allah, ko dai ƙarancin kyawawa ko kuma yawaitar munana, to kuma dai a kansu ne za a yi hisabi. A auna kyawawa, idan sun yawaita ma'aunin mutum zai yi nauyi kenan, wanda haka za ta ba da dama a baiwa mutum littafin shi a hannun dama. Idan sun yi ƙaranci, yayin da na zunubi suka fi su kenan, to ma'auni ba zai nauyi ba, wanda ke alamta an samu matsala, an samu tasgaro, kuma yake ba da sakamakon cewa za a miƙa wa mutum littafin shi a hannun hagu. Fa amma man utiya kitabahu bi yamini fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Duk wanda aka bashi littafin shi a hannun dama, za a yi mashi hisabi mai sauƙi. Hisabi mai sauƙi ne shine ardu a amalihi, a dago a ce to ga sallah yayi, kaga alhamdulillah. In aka yi fashin bakin sallar ɗaya ɗaya, raka'a raka'a, ruku'u ruku'u, sujada sujada, akasari sai mun faɗi, amma sai a yi kuɗin goro a ɗaga ce na sallah ga ta yayi, a ajiye shi kenan. Maganar tone tone, maganar a wannan an rufa, saboda me? Ardu ake yi. In hisabi na keke da keke za a yi, to duk wanda aka yi ma haka, annabi yake cewa man nuqishal hisabu udhib, duk wanda aka yi ma keke da keke zai shiga wuta. To duk mutumin da yake jin tsoron Allah, yake jin tsoron haɗuwa da shi, to ya sani dai ranar haduwar za ta zo. Ranar haɗuwa da Allah tana da matakai. Mataki na farko a ce mutum ya mutu. Mutum na mutuwa shikenan, al'amarin shi na duniya kuma gaba ɗaya ya ƙare. Kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Albara ibn Azib da al-Imam Tirmidhi da wani suka fitar, annabi yake cewa idan rayuwar mutum ta zo ƙarshe, yana mai ban kwana da duniya, yana mai sallama da lahira, barzahu kenan, to mala'ikan karɓar rai zai zo, sai ya siffanta yadda zai karɓi ran mutumin kirki da kuma yadda zai karɓi ran mutumin banza. Kaga kenan haɗuwar bawa da Allah matakin farko shine mutuwa. Da an mutu kuma kabari za a shiga. Rayuwar kabari kuma rayuwa ce ta barzahu, wani masauki ne da ke tsakanin duniya da lahira. Sai na Usman yake cewa kun ga kabarin nan da ake saka mu in mun mutu, ko ake saka waɗanda suka rasu, mu ma za a saka mu idan mun rasu. To ɗayan abubuwa ne guda biyu.
Ko dai ya zama dausayi daga dausayin aljanna idan wanda aka sa a kabarin mutumin kirki ne kuma ya dace, ko kuma ya zama rami ne daga ramukan wuta idan shi wanda za a saka a cikin kabarin bai dace ba. To dole ɗayan waɗannan ababen guda biyu. To matakin farko kenan na haɗuwar bawa da Allah. Idan mutum ɗan aljanna ne, to rayuwar shi ta kabari za ta yi mashi daɗi. Shi yasa idan mala'iku suka shigo suka yi mashi tambayoyi ya amsa, za a bijiro mashi da ayyukan shi, ya gani aikin shi kyakkyawan aiki, an mai da shi wata surar halitta mai kyan gani, mai daɗin zama, mai daɗin mu'amala. Har ma a ce mashi to roƙi abin da kake so. Ya ce to in na roƙa abin da yake ce ka roƙa. Ya ce to abin da yake so Allah ya shine Allah ya tashi kiyama kawai. Tunda an buɗa mashi wuta, an nuna mashi, an ce kaga wannan wutar, wallahi da baka bi Allah ba da nan za a kai ka, amma yanzu Allah ya taimake ka, ka ci, ka tsira, ka tsallake. Sai a ɗaga mashi a ce to kaga gidanka na lahira, gidanka aljanna, ya ga ni'ima wara-wara. To ka san ko koma waye cewa zai kawai a tashi kiyama ya je ya wuce ya sadu da wancan gidan. To sai a ce mashi a wannan ba hannun kai ke ba, kai dai kwanta, kai ta hutawa, kai ta bacci. Shi yasa mutum ya sai a ce Allah ya sa ya huta. Dai idan bai huta ba da ma gara a bashi, in ma'aikaci ne a yi mashi ritaya. Wallahi da mutum ya mutu ya shiga wuta, gara a bashi ya ci gaba da shan wuyar duniya. In ma'aikaci ne a mai ritaya, in ɗan kasuwa ne a ƙwace jarin, in mai sana'ar hannu ne a yanke hannuwa, in mai fasahar ida ne a tsokala idanuwa, in mai aiki da ƙwaƙwalwa ne a buge kwakwalwar. Gara ya ta yawo tare da dabbobi da karnuka, ya fi mai dama dama akan ya shiga kabari bai dace ba. To haɗu mataki na biyu na haɗuwar bawa da Allah shine haɗuwar filin alkiyama. Kowane mutum sai ya je gaban Allah. Shine Allah zai kalla mutane gaba ɗaya ya goranta masu, ya faɗa masu maganar da ke nuna shi ke da iko. Walaƙad ji'tumuna furada. Allah ce duk ga kunan jama'a, gashi kun dawo lahira, gashi kun zo wajen mu ɗai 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 ɗai, kama khalaqnakum awwala marra. Duk garin da ka je ba za ka taɓa ganin garin duk rana ɗaya ka haife su ba, ɗai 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 suka riƙa zuwa. Da za ka ce a tattaro maka ranar da aka haifi kowa a garin, ikon Allah zai ƙara bayyanan maka. Za ga wannan rana kaza ga watan kaza. Har ma wanda ka ga an haife su a rana guda, da za ka je ka tambayi uwar yaushe aka haifi ne, sai ta ce daga gama asuba. Ke fa yaushe ka haifi ne? Ta ce bayan azuhur. Ke fa yaushe ka haifi ne? Bayan isha. Har a ranan ma shine Allah ce ga kun dawo mana lahira ɗai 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 ɗai, kama khalaqnakum awwala marra, irin yadda muka halicce ku ɗai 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 ɗai. Ba za ka je nan a ce Zariya duk rana ɗaya ka haife mu. Kaga ana alamta mana kenan za a yi rayuwar ƙuruciya lokaci guda. Binni ya lalace kenan, binni duka matasa an bana an lalace. Kuma za a tsufa duk lokaci guda, a ce duk Zariya an zama yan shekara 70 70 rana ɗaya. To kaga garin ba zai daɗin zagayowa ba. To ina matasan da za su yi aiki? Ina matasan da za su tausaya wa tsofaffin? Kowa tsoho ne, amma hikima ta Allah, wani na tafiya yana zubo wasu, wani na tafiya yana zubo wasu, wani na tafiya yana zubo wasu. A ce wane ya rasu kuma an haihu a can gidan, wane ya rasu an haihu a can gidan, wane ya girma, wane ya taso, wane ya tsufa, wane yanzu ya shigo ganiyar ƙuruciyar shi. Allah ce wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Allah ya ƙara buga mana kusa ya ce da kuka zo mana ɗai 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 ɗin, irin yadda muka halicce ku ɗai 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 ɗai, sai kuka zo mana ba ku da komai na abin da muka ba ku a duniya. Kaga da aka haifi mutum ba wanda aka haifa da naira 5, ballantana ka ce riyal 5, ballantana ka ce dala 5 ko euro ko dinar. Haka kowa ya zo zero. Da an duba kayan sunan mutum kaga kuɗi ba nashi ba ne, zubawa aka yi, ba da su ya zo ba. To hakan an tashi komawa haka Allah zai zara komai, mutum shi kadai zai koma. Allah ce yadda muka kai ku fanko haka kuka dawo mana fanko. Yanzu za ga in ka shiga jami'a ba wanda a tarihin shi aka haife shi da primary certificate saboda baiwar boko. Duk fasa kan da zai yi zafin kai daƙiƙai ba ku da ƙoƙari, kuram ka bi a hankali. In aka yi rewinding mita aka koma baya, haka ka zo ba primary certificate. Kila ma kai sai da headmaster ya kore ka, mai anguwa da dagaji da liman suka sa baki aka mai da kai. Kaga kenan haka ya zo ba primary certificate, duk a nan suka taru. To ranar da ya tashi rasuwa haka zai koma Allah ba primary certificate.
Waye rasu? Prof. Ko a wurin ku ne prof? A wurin Allah wannan sunan yankan shi kadai ne sunan shi. Ina takaddun? Boss. Ina kwarewar? Bata. Ina hazakar? Bata. Shi nawa ya koma? Shi kadai ya koma. Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. To wannan haduwar ita ce haduwar bawa da Allah ta ƙarshe. Idan mutum mutumin kirki ne, annabi yake cewa Allah zai kira kowane bawa mutumin kirki ya ce zo, ya sha makance duk duniya ba wanda yake ganin ka daga kai sai Allah. Allah na ganin ka amma baka ganin shi, kana magana yana ji, yana magana kana ji. Ya ce a duniya kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza bayan na hana. Ce Allah na san nayi. Ya ce na rufa maka asiri a duniya ban tona ba, da na ga dama zan fasa kwai. To yadda na rufa ma a can nan ma ka je an rufa, je ka. To mutum zai mai hisabi, sai ya ga ma'aunin shi ya hau, sai a bashi littafi a dama, sai ya tsallake siradi, sai annabi ya shige gaba, sai a shiga aljanna. Idan mutum ya yi wannan ya dace kenan. Amma wanda shi a nan duniya ba ruwan shi da cewa ai bari ya ji kunyar ma idan mutane. To in ka ji kunyar mutane za ka ji kunyar Allah ne? In ka ɓoye mutane za ka ɓoye? Kawai ya iya shegen shi a fili, ya riko hannun wata siketa babban layi, ya kama tabar shi ko wiwi din shi yana zuƙa, ana sallah ya sa gajeren wando kamar wani tsohon arne daga Faransa, ba abin da ya dame shi, waye ba ruwan shi. In mutum ya in Allah ya tashi musuluntar da ni ko tubar da ni ba wanda zai hana. To irin wannan an je lahira Allah ba zai gana da shi ba. Akwai ganawa ta sirri, ganawa ce da Allah ya keɓe ta ga wanda ya yi nufin su tsira, amma hasabu jahannama ba ruwan Allah da su. To Allah yake cewa man kana yarju liqa Allah, duk mai jin tsoron haduwar shi da Allah, fa inna ajalallahi la'at. To lokacin haduwa da Allah yana nan zuwa, fal yasta'id la daga kowane mutum yayi tattali. Tattalin kuma shine imani da aiki nagari da kuma tuba da yafiya. Mutum haka shikenan. Wa huwa sami'u, Allah mai ji ne li aqwali ibadi, ga dukkanin maganganun bayi. Al'alimu, kuma Allah masani ne bi af'alihim, ga ayyukansu. Da abin da na faɗa, da abin da ka faɗa, da abin da wani ya faɗa, Allah ya sani. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da mutum ya faɗa an riga an rubuta, an dawwana, an yi recording, an yi coverage, an yi komai. Dan lahira haka mutum kawai zai ga fito mashi da katon kundi, a ce ga abun da ka faɗa, ga abin da ka aikata, ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Shikenan ga littafin ka nan, karanta da Allah. In ka gama karanta ka faɗa mana gidan da ya dace da kai. Haka mutum zai fara tun daga shafin farko. Nan ne fa ake defense, nan ne ake external defense, final and external defense. Mutum na gama karanta je shafin ƙarshe, Allah zai ce mala'iku ku tambaye shi wani gida ya dace da shi cikin manya-manyan kwatas ɗinmu guda biyu. Allah na da manya-manyan gidaje da kwatas guda biyu, da wuta da aljanna. Wala mutum na murna zai ce aljanna, kuma haka ne, ya karanto abin da yi. Shafi 1000 ne kila kundin shi, amma shafi 990 duk kyawawan aiki ne, shafi 10 ne munana. Su ma kuma ba miyagun laifuka, ba kisan kai, ba shirka, ba zina, ba cin dukiyar maraya, ba guduwa a wajen yaƙi, ba yin ƙazafi ko cin mutuncin alamomin addini. To idan mutum ya haɗu da Allah ba wayannan, kaga komai ma zai iya zuwan mashi da sauƙi. Da ce je kana yafi ko sikeli da aka ɗora ka kai an tabbatar za ka sha. To Allah maɗaukin sarki yana jin duk abin da muke faɗe, yana sane da duk abin da muke aikatawa. Hikimar imanin bawa da cewa ya yadda Allah na jin komai, to shine shi mutum ya ji kunyar faɗar abin da ba zai so Allah ya ji ba. Duk wanda ya yarda da Allah mai ji ne, to za ka ga yana ƙoƙarin yi wa bakin shi takunkumi wajen kada ya faɗi abin da Allah bai so. Idan ko mutum ya yarda da Allah al'alimu ne, to kar ka yadda ka yi wani aiki da kasancewa Allah baya so a yi wannan aikin, to sai mutum ya kiyaye. Domin na fatar Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Sai ce wa man jahada.
ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين.
Allah ce wa man jahada, duk wanda ya yi ƙoƙari, jihadu harbin, Ko dai jihadi na yaƙi, ya ɗauki rayuwar shi ya bayar, ya je aka fafata yaƙi don ɗaga kalmar Allah da yaɗa addinin Allah. Au nafsi, ko kuma ya yaƙi ran shi, ya fi ƙarfin ran shi. Innan nafsa la'ammaratun bisu. In dai ka saki ranka ka ce rai ya abin da kike so, wallahi sai ta yi maka jaye-jaye. To amma duk da haka ka murɗa ranka. Wannan ibadar tana da wahala saboda tana da buƙatar lokaci, tana da buƙatar lafiyarka ko jikinka, ko tana da buƙatar dukiya. Amma ka ce tunda Allah da manzo sun ce haka za a yi, bari mu yi. Wannan ibadar ita abin da take so shine ka bar kaza, kar ka ci kaza, kar ka sha kaza, kar ka taba kaza, kar ka je wuri kaza, kar ka faɗa kaza, kar ka ji kaza. Kila kowa zai so ya ji waƙa, amma sai shari'a ce kar ka saurara. Zai ka ce to shari'a ta hana a ji waƙa, sai ka haƙura, ka yi mujahadatun nafs. To wanda ya jihadi na yaƙi inda ya ba da rayuwar shi, ko jihadun nafsi, ya fi ƙarfin ran shi, malaka wal maqsudu huna, abin da ake nufi da jihadi yanan shine fin ƙarfin rai, ya zama na ba ranka ke sarrafa ka ba, kai kake sarrafa ranka. Jihadun nafs, lianna surata makiyya. Abinda ya sa malai ya ce abin da ake nufi a nan jihadun nafs, saboda ita surar ta sauka ne a Makka, kuma surorin Makka su ne suke magana akan jihadun nafs, tsarkake rai. Kad aflaha man zakkaha, ko kad aflaha man tazakka, wanda ya tsarkake rayuwar shi, ya tsabtace ta, ya fi ƙarfinta, ya jagorance ta zuwa ga abin da Allah da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suke so. Ya ce wale annahu akbaru min alharbi bisayf, kuma shi wannan jihadun nafsi din shine yafi girma daga yaƙi da takobi. Wannan magana ce da malamai da dama sun tattauna ta cewa haka abin yake, afdalul jihadi jihadun nafs. Suka ce a'a, in har ka ce mafificin jihadi fin ƙarfin rai, sai ta amma ba ko da yaushe ba. Wani lokaci jihadu ko mujahadatul mushrikina wal kuffari afdalu min mujahadatin nafsi. So da lokacin da ka yaƙi ranka, ka fi ƙarfin ranka, ka zama nagari mutumin kirki, kai kaɗai za ka amfana a garin. A yayin da lokacin da aka yi mujahada, aka yaƙi kafirai ko mushrikai, aka hana su yaɗa ɓanna, aka hana su hana ibada, to a lokacin duk ƙasa za ta amfana da wannan abin. To sai suka ce kaga amrun ne, abu ne nisbi. Yaƙi na ɗaukaka addinin Allah al'amari ne da fa'idar shi ke haɗa kowa da kowa, yayin da ƙoƙarin gyara hali da kai fa'idar ta tana farawa ne daga kan mutum shi karan kanshi. In har za ta yi naso, in har za ta faɗaɗa, ba za ta faɗaɗa kamar yadda wancan jihadi zai iya faɗaɗa ba. Ya ce fa in mukhaffafatun jihaduhu la lahu lillahi, a fa inna ma yujahidu li nafsihi. Duk wanda ya fi ƙarfin ran shi, ko duk wanda ya je jihadi da ɗaukaka addinin Allah, ya yi wannan jihadin ne don kanshi, la lillahi, ba Allah ya mawa ba. Abinda ake nufi ba wai sakamakon jihadin kanshi zai dawo ba. Misali yanzu mutum ya takura kanshi, ya yaƙi shaidan, yana iya abin da zai iya na ganin yayi abin da Allah da manzo suka ci. Shi ganin sai ka ce an sha ruwa kuma ladar azumin Allah na so, me zai da ita? Ba abin da zai da ita. Ni da kai da muka yi azumi kawai muka yi wagata. Shine fa inna ma yujahidu li nafsi, yayi ne don kanshi. Yace inna Allah lagani, lalle Allah mawadaci ne anil alamina, daga talikai gaba ɗaya ko daga halittun duniya gaba ɗaya. Babu wata ƙwarar halitta da take rayuwa wai dan Allah na amfana da rayuwarta. Allah zai iya tafiyar da duniyar kamar yadda ya faɗa yake cewa in ya ga dama zai iya tafiyar da ku gaba ɗaya ya zo da wata sabuwar halittar. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, a wurin Allah ba abu ne mai wahala. Saboda ni da kai da muka yi wa Allah da'a ta wajen yinayi, ko muka yi mashi da'a ta wajen bari na bari, kanmu muka yi wa gata, kanmu muka taimaka, kuma sakamakon mu zai wa amfani. Allah baya jiran mai azumi, baya jiran mai sallah, baya jiran mu bar shirka da ƙarya da kisan kai da kaza da kaza, duk baya jiran mu yi waɗannan ko mu bar waɗannan. A idan mun yi shi kenan, saboda shi mawadaci ne anil insi wal jinni wal mala'ikati wa an ibadatihim, ya wadatu daga mutane da aljanu da mala'iku, ko ba su bai da matsala, bai da asarar komai. Sannan wa an ibadatihim, kuma Allah ya wadatu Daga bautar da su waɗannan jinsuna da aka faɗa suke yi. Mala'iku ba sa saban Allah kwata-kwata, duk da girman ibadar da suke wacce ba ta da burbushin sabo, Allah baya da buƙatuwarta. Mu ɗin ma 'ya'yan Adamu da khalatu amalan saliha wa akhara sayyi'a, to mu ma Allah bai da buƙatuwar ibadanmu, ko mu yi ko kan mu ya rage namu. To sai ce wallazina amanu.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون.
Allah ya ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai. Kullum wa'annan ababe biyun haka za ga ana haɗa su, kullum haka ake haɗa su. Ilaihi yas'adu kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat. Kullum haɗa waɗannan ababe guda biyu ake yi, imani da aiki na gari. Allah ya ce duk waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, lanukaffiranna anhum sayyi'atihim, za mu kankare masu munanan ayyukansu, bi amali sayyi'a, bi amali as-salihat, saboda aikata kyawawan ayyuka. Ka duba wannan gatan, duk adalcin da wata gwamnati ko wani mutum zai fito ya bugi ƙirjin yana yi ma waɗanda ke ƙarƙashin shi, to ba zai iya wannan gatan ba. Yanzu ka duba, idan azumin nan ibada ce muka yi, Allah zai ba mu ladar mun yi wannan ibadar ta Ramadan. Kaga wannan kawai gata ne fa. Ta ɗaya fuskar kuma saboda mun mashe da'a kuma sai kankare mana wasu zunubai. Yanzu mu mun zama jifar tsuntsu biyu da dutse ɗaya. In ba Allah ba mai wannan sakamakon, idan ba Allah ba mai wannan sakamakon. Duk sadda kuma muka yi hakan kuma hakan zai mana. Bi amali salihat wala najziyannahum, kuma za mu saka masu ahsana alladhi kanu ya'malu, za mu saka masu. Mala ce wa nasbuhu bi naz'il khafid. Wannan wala najziyannahum da ya ce ahsana, asalin shi majruri ne da harafin jarra. Asalin yadda zancen ki shine wala najziyannahum bi ahsana alladhi kanu ya'malu. To amma da aka cire ba'un din da ta yi jarra ga ahsana, to shine sai ahsanan sai ta koma maf'ulun bihi. To idan an zo sai a ce mansubun bi naz'il khafid, an mashi nasba ne saboda an cire harafin jarrar da ya yi mashi jarra ko kuma yake mashi jarra a irin wannan zubin zance. Allah ce yujzihim bi jaza'in ahsan, Allah zai masu sakamako da mafi kyawun sakamako, mafi girman sakamako, mafi cikar sakamako, mimma yastahiqunahu li amalihim, na daga abin da suka cancance shi a ayyukansu. Wannan abin da suka cancanta ga yi, to shi din ne Allah zai saka musu. Wa huwa mudafun wal mudafu ilayhi alladhina kanu ya'malun, wannan abin da suka kasance suna aikatawa. In muka aikata aiki mai kyau, ya ba mu mafi cikar sakamako ɗaya kenan, sannan ya kankare mana zunubai sakamakon mun mashi da'a. Sakamakon da zai ba mu shine zai ba mu ahsanal ladhi kanu ya'malun, sakamakon da yafi aikin da muka yi. Mun ɗauki azumi daga hudowar alfijir, dab da hudowar alfijir, kila mun gama sahur ƙarfe misali 5 saura 'yan mintoci, kila ma 5 zuwa faɗuwar ranar nan zaka ci duk abin da kake so. To idan Allah ya tashi baka sakamakon, ba cewa zai yi kididdige ba, keke da a dumbuzowa yi. Abin da Allah ke kallo, na ce yayi yayi. To ko a Hausa muna cewa tuwon girma miyar shi nama, irin wannan sakamakon Allah ke yi. Shi yasa annabi yake cewa duk wanda kaga an je lahira yake shiga aljanna, malam da gangan yayi, duk damar an bashi amma ya ce a kai ɗaya a ninka a ninka a ninka a ninka na sakamako, kuma ba radda za a canza. Kai kuskure ko sabo a rubuta ma zanubi ɗaya, mala'ikan ma a ce ya ci gaba da saurarar ka, in ka tuba a share. Bayan awa 1 awa 2, kawai to na tuna laifi kaza kaza laifi ne kuma na aikata, Allah na tuba, mutum ya tuba taubatan nasuha, sai Allah ce to a canza a share wannan zanubin, kuma ma a ba mutum lada kwatankwacin wannan zunubi. Kaga iya gata, iya buɗe ƙofar kowa ya shiga aljanna Allah madaukakin sarki yayi. Shi yasa waɗanda ya shigar da su wuta, Allah madaukin sarki baya ɗaga masu kafa, baya ɗaga masu kafa. Kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha. Da sun yunkuro za su fita, sai Allah ce a mayar da su. A duniya ba gatan da ban maku ba, ba opportunities din da ban baku ba akan kar ku shiga nan wurin. Na ce ku ɗan yi aiki kaɗan in ba ku gwaggwaban sakamako. Zunubin da kuka yi ku tuba, ko kun shekara 100 kuna yi, matuƙar ba ku kai gargara ba, zan karɓa tubar. Suka ƙi. To da ka Allah maɗaukin sarki sai ya ƙi daga masu kafa. Sai ce wasainal insana.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ya ce wa wasainal insana, mun yi wasiya ga mutum. In an ce wasiya shine kwakwaran umarni, umarni mai kwari. Allah ya ce ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Wannan shine umarnin da Allah madaukin sarki ya bayar. To daga cikin manya-manyan umarni masu kwari da Allah ya yi ga mutum, ka duba hikima ta Allah, ga mutum, bai ce ga musulmi kawai ba. Wannan umarni da ya shafi kowa. Saka ranar lahira za a kama duk wanda ya ƙi aiki da shi da wannan laifin. Allah ce mun yi kwakwaran umarni ko wasiya ga mutum. Me muka yi mashi wasiya da shi? Bi walidaihi, game da mahaifan shi. To me zai masu? Husna, ya kyautata masu. Waɗannan iyayen nashi mun yi wasiya gare shi da cewa ya kyautata masu. Da zaran yau mutum shine ya zama mahaifinka, uwa ko uba, to maganar ka ce kyautatawar wai ita ce kake tsammanin sai ka yi za a ce ka sauke ne? A'a, ai ta zama dole ka yi. In muka lura nan dangane da cewa a kyautata wa iyaye, salon da Allah ya yi amfani da shi ya sha bamban da salon da ya yi amfani da shi wajen a kyautata wa iyalai. Kaga da ya zo wajen matarka da 'ya'yanka sai ce wa matanka, kana da mace ɗaya, biyu, uku, hudu, sai ce wa ashiru hunna, sai ce bil ma'aruf, sai sa ba'u. Amma da ya zo wajen iyaye, malam, ba a sa ba'u. Wa sahibuhuma fi duniya ma'arufa, ina ba'un din? An cire. Saboda ita mace kyauta wannan abin da zaka rika mata na yau da kullun na kyautata shi shine ake umurtar ka. In baka yi baka kyautata ba. Iyaye kuwa ka cokan ka ɗauki rayuwarsu ta dawo kanka shine kyautatawar. Ba wai a ce ba su lafiya na kai su asibiti, ai kaga na yi ƙoƙari ba kai ƙoƙari ba. A in kai ne baka lafiya za ka yi yadda za ka yi in baka da lafiya, in kai wa iyayenka haka baka kyauta ba. Ai sun wuce haka. Yanzu kai kaɗan ji kanka na ciwo za ka iya haƙuri. In ka samu Lipton aka sha ruwa ka sha shikenan. Ita ba dama ka ce to bari mu ga inna a bari in aka sha ruwa mu ga ko jikin zai sauka. Kuma kana so ka shiga aljanna? A baka shirya ba. Wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, amma matarka bil ma'ruf, matarka bil ma'ruf. Kaga kenan uwa ba lafiya, mata ba lafiya, uwa za a fara kaiwa asibiti. Kuɗin asibiti likita ya ce 10,000 za a biya, goman kawai kake da ita, mata na gadon asibiti, uwa na gadon asibiti, a sallami uwa, mata ta koma gida a bata na gargajiya. Naka jika kanin fari ko kila in ta sha za ta warke. Amma uwa ba da ma ce to a mai da na gida, hajiya ke kuma hau gadon asibiti, ana busa ƙaho wuta za mu ganka. Mata in an dawo gida ku sulhunta, ran nan ka siyo mata balangu, kyautatawa ce. Yau kuma shuka ta kawar da sharar gona, mace ta yi kilash da uwa, dole a wurgar da mata, bata kai ta bai. To an yi wasiya ga mutum ya kyautata wa mahaifan shi, ai isa'an za husnin, umarni ne, wasiya ce ma'abuciyar kyau, da ayyabin rahuma, ya yi masu biyayya. Da abin da mahaifiya ta ce ka yi, kawai kana zuwa da azumin nan take cewa ta san kana da hali, ta ce to na yi wa mutum 100 zan ba turmi daidai, to yanzu sai ka siyo tunda kana da hali, kuma ya rage naka. Idan da mai ɗakin gabas ce ta ce a siyo turmi za ta ba danginta, wani iri za ka siyo? Ina ga ba za ka tafi gaddaman masaka ba, 750 ba za ka siyo irin wannan ba.
Irin fata fata ko roba roba ba shi zaka siyo ba. Ai na ga sai an tafi manyan kantina. To uwar ma haka za a yi. Idan mata za su siyo mata na 3,000 3,000, to uwa sai a siyo mata na 3,500 500 dan gaba da gabanta. Idan ka kwatanta su kuma kana jiran a busa ƙaho ka shiga aljanna, baka shirya ba, baka shirya ba. Ana ƙoƙarin yin JAMB, result ɗinka ya fito ba maths ba English, kuma medicine kake so, baka shirya ba, kakka ciki. Gara ka ci dabino, ka sai hular sallah da takalmi kawai, ka ci barazana da idi, ya fi maka sauƙi da ka sai JAMB ɗin da ba za a baka admission ba. Za ka sai ka shirya. So da ka ta ce turmi 100 nake so, ka ce an gama, gobe za a zo da su. Kana fita ka fara connection da waya, a zo da su, a zo a yi mata ƙirga ɗai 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 sai ta gane. Idan ma ba za ta gane ba, a yi mata kumma goma goma, a ce nan 10 ne, nan 10, 10 so 10 100, ta ce sun cika. In ka ga za ka tafi ce Allah sa albarka ba, ka ce mama ya addu'a, a ce Allah sa albarka. Kar kuma ka ce eh an bata kamar nata. Ai da kai da kaya duk mallakar wuya ne, ba kai komai ba har yanzu. Ka ga wani sai ya ce ni wallahi matsala ta da mama, ka gama mashi kashe mata kuɗin, ba ta ce ko ta gode. Sai ta ce ta gode? Ai ta gama da kai tunda ta haife ka. Ai ita ba sai ta ce ta gode ba, yanzu sai dai ka ce ta ce alasa albarka, ba ta ce ta gode ba. In ka ce ta ce ta gode, ka yi mata rashin ladabi. Ya kamata ka je ka rufe idan ka tsakar dare ka yi ta kuka, ka halaka, ka zama dan wuta, kai wa mama rashin ladabi. Wace kyautatawa za ka yi ta share wancan? Da ka kaga wasiya ce, iyaye na da kima a nan. Wa yuhsina ilaihima, ya kyautata musu bi kulli ma yumkinuhu, da duk abin da ya samu iko gai, min wujuhil ihsani, na daga fuskoki na kyautatawa. Wani lokaci gyara mata ɗaki ne kyautatawa, wani lokaci siyo mata kayan da za ta riƙa kyauta ne kyautatawar, wani lokaci siyo mata kayan amfaninta ne kyautatawar, siyo mata magani, kai ta asibiti, siyo mata kaza, siyo mata kaza, ko yin mata kaza. Kai wata ma daga cikin kyautatawar shine kullum ka bata awa 2 ka zo ku yi hira. Kana cewa wallahi hidindimu sun yawa, wane ne wane ne. Akwai marar zaganka a kabari ba inda zaka. Shi ko mala'ika a kabari sai ka zo ka kira mala'iku, mala'iku kun gama tambaya, eh to kun san dai ni a duniya mutum ne busy. Mala'ika kake ce busy, okay to bari a buɗe ƙofar wuta, in ta gasa ka zaka san busy. To da tunda tana son awa 2, yanzu ba ta awa 2 kullum a yi hira kyautatawa ne, kuma sai ka bata. Ya rage naka ka sa inda zaka tsagulo su. In na matanka zaka zabge ka zabge, in na yaranka zaka rage ka rage, in na zaman ofis da kanti zaka rage ka rage. Ita uwar tafi ofis din, tafi matar, tafi 'ya'yan, tafi shagon. So da dole a bata. In ko har ba za a bata ba, to a gamsar da ita da abin da ya fi haka. A gamsar da ita har ta yadda da cewa eh hidindimin sun yawa, Allah ya sa albarka. A kyautata musu da duk abin da mutum zai iya na fuskokin kyautatawa, min i'ta'ihi mal, ko dai na wajen ba su dukiya, wala hidima, ko yin masu hidima, walinil qawli, ko na tausasa magana, wa adamil mukhalafati lahuma, da rashin saba musu. Duk wannan nau'uka ne na kyautatawa, wa gairi zalika, da makamancin haka. Walakin sai dai duk abin da za a yi wa iyaye bi shuruɗi wuqufi fi hududi shari'a, da sharaɗin tsayawa a duk iyakoki na shari'a, ya zama na ba keta iyaka ta shari'a ba. Bi dalili qaulihi ta'ala, saboda dalilin fana Allah madaukin sarki, wa in jahadaka, idan mahaifanka biyu suka matsa maka lamba, hamalaka bi shiddati hirsihima, suka ɗauke ka bisa tilas, suka kuntata maka da matsa maka, litushrika bi, Allah ce dan kai shirka da ni. Uwa da uba suka ce mu musuluncin nan ne kawai, ba ka da laifin komai a wajenmu, amma musuluncin nan ne sai ka bari. Ma laysa laka bihi ilm, na abin da ba ka da ilimi gare shi, bi ishrakihi ilmu muwafaqatan lil waqi, fala tudihuma, kada kai masa da'a a lokacin. Daga ce mama duk abin da kuka ce in yi zan yi, amma tsakani ga Allah ban da wannan. Wasu malamai suna cewa wannan ayar ta sauka ne game da Sa'd ibn Abi Waqqas, mutum ne mai matuƙar biyayya ga mahaifiyar shi. Ibn Abi Dunya a cikin littafin shi Mujabu Da'awa sai da ya kawo Sa'ad ibn Abi Waqqas, wanda wasu malamai na ga ya samu matsayi a wurin Allah ne saboda biyayya ga uwa. Duk abin da ya daga hannu ya roki Allah, Allah zai mashi. In yanzu ya ce Allah kafin a sha ruwa kai mana ruwa a duk faɗin Zaria, za a yi, za a yi. Ba fa sai ya daga hannu haka ba, yana tafiya kawai zai maganar an gama. Wani ya shekara daga hannun ba za a yi ba, bai da makin, Requirement. Ai kaga wani shi da jami'a sai dai ya zagaya a mashin, amma malam credit ɗaya F9 raguwar, kaga ya shi da jami'a sai dai a hotuna ko kuma ya da taɓa ya zagaya da shi ya ga gine-gine ya fito. Yana cewa Allah yi kaza, Allah zai ce Allah nan da nan zai abu. Shi Ibnu Abid Duniya har ya bada misali, wata rana sai na Umar ya biyo wata baiwa da sanda yana dukanta, tana fitowa kwar gida sai ga Sa'ad. Sa'ad ya ce, "Umar, ka ƙyale ta." Sai Umar ya ki, sai ya je yana ƙoƙarin riƙe sandar, sai Umar ya buge shi da sandar, ba da gangan ba, da kuskure, dan ya ci gaba da dukar waccan mata. Yana dukan shi kawai Sa'ad sai ya ƙyale shi, sai ya je ya faɗi ya sujada. Nan da nan Umar ya wurgar da sanda, ya zo ya riƙe shi, ya ce, "Rufa man asiri, ga sanda rama, dan na san ka da abin da ka ce Allah yanzu zai yi." So da yana da wannan matsayin, to yana biyayya ga mahaifiyar shi. Da ya musulunta sai ta kira shi ta ce duk abin da yake a duniya ya ci gaba da yamma banda musulunci. Ya ce, "Mama, wallahi ba zan bari ba, ki yi haƙuri." Dan girman duk kyautata ya ci gaba da mata. Wata na ta kira shi ta ce, "To kaga, idan har baka bar musulunci ba, sai na jaza maka abun kunya a garin nan." Ta ce, "Zan fito tsakar gidan nan, ka duba zafin rana irin na yankin Saharar Jazirar Larabawa." Ta ce, "A nan zan zauna, ba ci ba sha ba shiga inuwa. In na mutu ai ta tsine maka a gari ana gashi nan saboda musulunci ya kashe uwar shi." Ya ce, "Mama, ko kin yi wannan ba zan bari ba, ko kin yi wannan ba zan bari ba, da haka ki yi haƙuri ki banne in yi musulunci." Aiko ta dawo tsakar gida, kwana ɗaya kwana biyu, ta ce, "Ina Sa'ad ne? Bai san ina rana ba ne?" Aka ce, "Ai yana shigowa ya ganki." To da dai wuya ta wuya, ta shiga inuwa, ta ce, "Yaron nan ya fi ni kafewa." Ta koma inuwa ta karɓa abinci ta zakalkala, ya fi mata rufin asiri, dan ya ce ba zai bi ba. To shi ne aka ce ayar ta sauka saboda shi: wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma. In suka matsa maka akan sai ka haɗa ni da wani, to kada ka yi masu da'a. Malamai suka ce ka duba wani sirri a nan da Allah ce wa in jahadaka, bai ce wa idza jahadaka ba. Me bambancin? Bambancin a daidai iya nan shine ita wannan in din tana nuna abun ba lazim bane duk wanda ya musulunta iyayen shi su ce bar musuluncin, ba lazim bane. Amma da ya ce idza, ha wala ai da sai ya faru dole. Shi yasa zaka da al'amuran kiyama da idza ne ba da in ba. Ba za ka taba da an ce in shamsu kuwirat ba, sai dai idza shamsu kuwirat, idza sama'un shaqqat, idza sama'un fatarat. Saboda ana nuna maka cewa ba maka abin sai ya faru. Abu na biyu, wannan in din tana nuni ga cewa ko da wani ya musulunta sai iyayen shi suka ce dole dole ya bar musuluncin, to duk matsin lamban da za su yi mashi na 'yan kwanaki ne ko satuttuka ko watanni an gama. Saboda in galiban abubuwanta ba sa daɗewa irin yadda ababen iza ke daɗewa. To tunda Allah ce wa in jahadaka, to ana mana busharar ko sun matsa maka malam kar ka damu, 'yan kwanaki ne zai zama tarihi, kamar yadda na Sa'ad 'yan kwanaki ne ya zama tarihi. To ko da iyayen sun matsa maka kai shirka ga Allah, fala tutaihuma fil ishraki, kada kai musu biyayya wajen yin shirkar, li'anna haqqi fawqa huquqil makhluqat. Malace saboda haƙƙin Allah yana saman haƙƙoƙin gaba ɗaya halittun Allah. Ilayya marji'ukum, zuwa gare ni gaba ɗayan ku za ku dawo, fa unabbi'ukum, sai in ba ku labari, bima kuntum ta'malun, da abin da kuka aikata, fa ujazikum bihi, sai in saka maku da shi. Wannan ayar salon zancenta ya zo wuri uku a cikin Alkur'ani, wanda kowane ɗaya daga ciki yana da abun ban sha'awa. Kaga a nan wurin Suratul Ankabut kenan, ya ce wa wasainal insana biwalidayhi husna. Mu riƙe wannan kalmar ta husna, haka ya faɗa a nan. Sai ya ce wa in jahadaka, to ka riƙe litushirika bi ma laysa laka bihi ilm, litushirika bi, wa in jahadaka litushrika bi. Da ya je Suratu Lukman sai ya ce wa wasainal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahana wa wada'athu, hamalathu ummuhu Wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amai. Shi kuma kaga cewa wasainal insana biwalidayhi, bai ce husna ba, sai ya shiru. Da ya gaba sai ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi, bai ce wa in jahadaka li tushrika bi ba, saboda salon zancen da ke can ya sha abin da ke can na wata kusa da aka kafa wa mutum ba irin ta bace a nan. Shi yasa Allah da ya zo sai canza zancen daga wanda ya fi ƙarfi, daga mai ƙarfi zuwa wanda ya fi ƙarfi. Da ya je suratul Ahqaf sai ce wa wasainal insana biwalidayhi ihsana, nan husna. Lukman ba husna ba ihsana. A Ahqaf ya ce ihsana, wa wasainal insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurha wa wada'athu kurha. To sai malamai suka ce menene hikimar bambanta salon zance a wuraren nan guda uku? Suka ce a Ahqafi da Allah ya ce wa wasainal insana biwalidayhi ihsana, Allah ya ce mun yi wasiya ga mutum ya kyautata wa mahaifin shi iya kololuwar kyautatawa. Kalmar ihsana ta fi husna kyau, ta fi husna ƙarfi. To da in ka ɗauki kalmar husna, in ka ƙirga haruffan haruffa guda biyar za ka gani, amma idan ka ɗauki ihsana, in ka ƙirga haruffan haruffa bakwai za ka gani. Ka san kuwa ko a gwari-gwari bakwai ta fi biyar. To sai suka ce ziyadatun fil mabana tadullu ala ziyadatin fil ma'ana, da ka ihsana ya fi ƙarfi. To sai malamai suka ce to me yasa umarnin da aka yi a kyautata wa iyaye a Ahqafi ya fi na nan ƙarfi? Sai ce dalilin ƙwaya ɗaya ne. A suratul Ahqafi har Allah ya gama bayanin a kyautata wa iyaye, bai faɗa mana iyayen sun matsa wa ɗan ya yi ridda ba, wanda wannan ke nuna mana biyayyar da Allah ke umarni da ita a matakin first class, to ana yin ta ne ga mutumin da iyayen shi ma musulmi ne. Shi yasa sai aka bashi lafazin da ya fi kowane kwari. Nan kuma in ka lura, iyayen akwai yiwuwar su matsa wa ɗan lamba ya bar musulunci. Da aka zo sai ba a yadda aka yi a wajen wanda iyayen duka musulmi ba ne, sai aka ce wa wasainal insana bi walidaihi husna wa in jahadaka litushrika bi. Me wannan zancen ke nufi? Kenan a lokacin da Allah ke wasiya ga mutum ya kyautata wa iyayen shi, sai ce ko da kuwa nan gaba sun matsa maka akan sai ka yarda, kenan matsin ba a yi shi ba. Kuma ma matsin da Allah ya ba da labarin za su yi ba matsi ba ne mai tsananin da dole sai ka bi. A za su dan ce ne wane mu faɗa za ka bi dai ta namu musuluncin nan da ka bar shi, to irin shi ake nufi nan. To sai aka ce ka kyautata masu husna. A suratul Luqman fa kaga ba husna ba ihsana. Me yasa? Saboda iyayen a suratul Luqman ƙarara sun ce dan dole ya bar musulunci, in ba haka ba su da shi. Shi yasa Allah ce wa in jahadaka, sai ce ala kuɗin da yake juyawa na jari na iyayen ne, ya musulunta sun ƙwace kuɗin. Kaga wa in jahadaka ala, sun riga sun hau saman shi. Aikin da yake yi dan su aka ɗauke shi, ya musulunta sun je sun ce a kore shi kuma an kore shi. Kaga wa in jahadaka ala, ba litu sharika ba. Gidan da yake zaunan nasu ne, tun da ya musulunta sun kore shi. Wa in jahadaka ala, to tun da haka ne sai aka ce a yi masu biyayya. Duk da haka ya masu biyayya, amma sai ba a ce husna ba, ba a ce ihsana ba. To sai dai sai aka zo da salon da ke nuni da cewa su kansu ɗin ana so a kyautata masu kyautatawar da ta fi ta iyaye. Wa sahibuhuma fi duniya, sai ce ma'arufa ba bil ma'arufi ba. To yanzu idan iyayen da suka matsa wa ɗansu lamba sai ya yi ridda, an ce ya kyautata masu fiye da yadda zai kyautata wa iyayen shi, to me kake zato game da ɗan da iyayen su ma musulmi ne? Shi ko me zai masa ya fita? Kaga ba ranar bai da abin da zai ya fita kenan. So da haka kowane yanayi iyaye suka kasance akwai umarni mai kwari na a kyautata masu. Sai ce wallazina amanu wa amilus salihat.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين.
Yace wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilus salihat, suka aikata ayyuka na ƙwarai nagari, Walam yujawizu haqqan lahi, ba su saba wa ko ba su ƙetare haƙoƙin Allah ba, sun yi iya abin da za su yi na ganin sun bi dokokin Allah. Lanudkhilannahum, waɗannan mutanen za mu shigar da su fi salihina, cikin mutanen kirki, shine al'anbiya, za mu ɗaga darajar su mu kai su daura da annabawa ko kusa da annabawa, wal auliya, mu kai su kusa da waliyai ko cikin waliyai, bi anna shurahum ma'ahum, shine mu tayar da su a tare. Idan mutum ya aikata ayyuka na ƙwarai, sai Allah madaukakin sarki ya ɗaga darajar shi. Wallazina amanu wa taba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqana bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay kullu imri'in bima kasaba rahin. To Allah zai daga darajar su. Kaga yanzu kenan kyakkyawan aiki gata ne ga kai na cewa mutum zai matsa ga annabawa, zai matsa kusa da waliyai, waɗanda waɗannan jinsi biyun kuma su suka fi kowa girman sakamako da gwaggwaban sakamako da masauki mafi ni'ima. Sai ce lamma bayyana almu'minin, yayin da Allah ya bayyana ɗabi'a da hali na muminai almukhlisina, masu ibada don shi, wal kafirina, da masu kuma ibada da kafirci ko waɗanda suka fanɗarewa Allah wajen yin mashi biyayya. To bayyana halin munafiqin, daga nan yanzu kuma sai Allah ya bayyana mana halin munafikai, ɗabi'a ta munafunci, yaya munafukai suke. Faqala, sai Allah ce wa minan nasi.
ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بالشاكرين.
Awalaysa Allahu bi'alamu.
أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين.
Allah ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, mu mutanen na a cikin mu akwai mai yaqulu amanna billah, akwai wanda yake cewa yayi imani da Allah. In dai a zakin ba aka ji ya furta maka yayi imani da Allah, babu wata damuwa. Amma fa idza uziya fillah, idan aka cutar da shi saboda imanin da yi, kawai kana aiki a ma'aikata, promotion aka zo yi, saboda kai musulmi ne, suka yi mitin suka cire sunanka, kawai suka yi mitin suka cire sunanka. Kai ɗalibi ne, kawai suka yi mitin suka abin nan ɗinka, suka kayar da kai malam, kawai sai ga spill over, sai ga carry overs, sun cutar da kai, suka yi mitin suka cinno maka baraya, ka kwashi dukiyarka, aka kona kayanka. To idan aka cutar da shi, sai ya bincika aka ce wai me yasa suka yi magana, kai musulmi ne, kana garin mu ka ce musulunci za ka yi, ai wannan ma fari ne. Kaga cutarwa ce wanda suke gaya mashi yanzu ma aka fara. To irin wannan mutumin in munafiki ne, ja'ala fitnatan nasi, sai ya ɗauki wannan fitinar, wannan muguntar da mutane suka yi mashi, ai azahum lahu ka azabillah, sai ya ɗauka kamar azabar Allah, sai ya ji kamar Allah ne ya saka shi a wuta. Fil khawfi minhu, wajen jin tsoron waccan azaba da aka fayutihim fayunafiq, sai ya masa abin da suke so, a fayuti'uhum fayunafiq, sai ya masa da'a, daga nan sai ya zama munafiki. Yanzu aka ce wai ya kuka cire suna na a promotion, suka ce kai musulmi ne, kana aiki a yankin mu, mu ƙyale ka, ai kai da samun promotion har abada. In ka da miyagun kafirai ma zai ce annabin ka ya zo ya kwatan maka, ka je ka faɗa wa Allah. Shi kuma sai ce to ai ta aiki ba promotion, ina amfanin shi, to me kuke zai ka dawo kirista, sai kawai shi ma koma Lahadi. To yanzu kaga ya ji tsoron su, ya yi masa da'a, ya yi munafunci, azabtarwar da za su yi mashi kololuwar ta zuwa radda zai rasu, kuma dan yi masa da'a ba zai hana ya rasun ba. To shine ja'ala fitnatan nasi ka azabillah, sai ya ɗauki fitinar mutane yadda ka san azabtarwar Allah madaukakin sarki. Allah ce wala in ja'a nasrun min rabbik, wala in ja'a, wallahi idan taimako ya zo lil mu'minina, ga mu'minai, min rabbika, daga Ubangijinka, fa ganimu, sai muminai suka samu ganima. Zai iya yiwuwa waɗanda aka cutar din suna da yawa, amma mutum ɗaya biyu sai suka yi ridda, sai suka koma kafirci, wai saboda a yi masu promotion, saboda a kyalle su gama karatu, saboda a ban masu jarin su, saboda a bar su kaza da gidansu, a bar su kaza, a yi masu kaza, a yi masu kaza. To.
To idan Allah cikin hikimar shi ya kawo cin nasara ga muminan da suka ƙi sallamawa saboda ƙwarin imani, to sai ka ji waɗannan munafukai sun zo suna cewa la yaqulunna inna kunna ma'akum, sai ka suna cewa wallahi ai muna tare da ku, inna kunna ma'akum fil imani, ai muna tare da ku a suna na imani, fa ashrikuna fil ganima, dan haka kawai ku raba ganimar da mu, mu ma muna cikin ku, amanna, ai mun yi imani. Qala Allah ta'ala, sai Allah ya masu martani ce awalaysa Allah, ashe ba Allah shine yafi sani bima fi suduril alamina, ga abin da ke zukatan halittu gaba ɗaya ba? Halittu gaba ɗaya ba Allah shi yafi sanin abin da ke zukatansu ba? Awalaysa ai Allahu a'lamu bima fi suduril alamin, tabbas Allah shine masanin abin da ke zukatan halittu gaba ɗaya. Ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur la takhfa min Allah khafiya, ba wani abu da ke boyuwan ma Allah. Allah ya san abin da duka zukatan ke kullawa, min al-imani wan nifaqi, Allah shi ya san abin da ke zukatan mutane na imani, kuma shi ya san abin da ke zukatan mutane na munafunci. Ko ba haka abin yake ba? In mutum tashi ba da amsa sai ce bala, eh haka abin yake. Ce
وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين.
Kuma wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu, kuma wallahi Allah yana sane da waɗanda suke imani, waɗanda suka yi imani, imani na gaske, bi qulubihim, a zukatansu. Allah yana sane da su, ya san yawansu, ya san adadinsu, yana da list ɗinsu, ya kuma san sakamakonsu da komai nasu. Wala ya'lamanna almunafiqin, kuma wallahi Allah ya san munafikai. Fa yujazil fariqaini, da haka Allah zai saka wa ɓangarorin guda biyu. Wallamu fil qita'i fil fi'laini la muqassimin, duka rantsuwa ce. Wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu, rantsuwa ce Allah ya wallahi ya san mu'minai. Wala ya'lamanna almunafiqin, rantsuwa ce Allah ya ce wallahi ya san munafikai. Sai ce wa
وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون.
Allah ya ce wa qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta sun ce, an ce mushrikai ne a Makka, sun ga yadda muminai ke shan wahala ko yadda suke azabtar da muminai da yadda suke kuntata masu da cutar da su, sai suke ga a bayan muminan nan ma da za su dawo kafirci, ai abu ɗaya suke jin tsoro. Wai mai muminai, wai mai muke jin tsoro? Wai muna jin tsoro, annabi ya faɗa mana in ba mu musulunta mun yi da'a ba, in muka je lahira za mu haɗu da mummunan sakamakon mu. To shine sai kafirai suka zo suka ce to mun gane ku muminai abu ɗaya kuke jin tsoro, to abinda za a yi, wa qala alladhina kafaru, shi Allah ya ba mu labari ya ce waɗanda suka kafirta sun ce lil ladina amanu, sun zo sun samu waɗanda suka yi imani suka ce masu ittabi'u sabilana, ku zo ku bi tafarkinmu, wannan hanyar tamu. Wace hanya ce tasu? Hanyar su ta kafirci. To wai mu musulmi ko kafirai, a musulmi masu imani su zo su bi wannan hanya, ittabi'u sabilana, ku dawo harkar mu ta shirka da kafirci, ku aje manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku aje musulunci da tauhidi. Idan kuka yi ridda me zai faru? Suka ce in kuka yi ridda abinda kuke jin tsoro a lahira za mu wadatar muku da shi. Wal nahmil khatayakum, mu kuma mun maku alƙawarin idan an je lahira za mu ɗauki zunubanku. Ba da ma zunubin kuke jin tsoro ba, to za mu ɗauki zunubinku, kuma wuta ce ba wanda ya isa ya saka ku. To amma in kura da maganin zawo, taimakanta mana. Wal nahmil khatayakum fi ittiba'ina in kanat, wal amru bi ma'ana al khabar, wannan umarni ne amma labari suke nufi. Qala ta'ala wa ma hum, Allah ce ƙarya ne, ba za su iya ba, bi hamilina min khatayahum min shay. Allah ce ya ku mu'minai, ba wani kafiri da zai ɗaukar zanubin ka a ran lahira, ƙarya suke yi. Innahum lakadibuna, wallahi maƙaryata ne. Ba kafirin da zai iya ɗaukar zunubin ka a ranar lahira. Saboda me? Saboda shi ma zunubin shi ya ishe shi.
Shi kafiri fa dako biyu yake a ran lahira. Wala musulmi ne kawai dan gata a lahira. Musulmi bai da zunubin kowa a kai shi. Dama zunubi ne ana fatar ya tuba, haƙoƙin wasu ne ana fatar sun yafe ko ya biya. Musulmi zai je lahira bai da dakon komai, amma kafiri fa ga dakon zunuban shi, ya ce Allah uku ne shi a karan kan shi. Kaga wannan kawai ya ishe shi da ku. Sannan ya zo ya zuga wani ya ce kai ma kai shirka, bauta ma bishiya, bauta wa saniya, ka ce Allah uku ne, ka ce Allah biyu ne, kai tsafi, kai bokanci. Yanzu shikenan zunubin wancan mutumin da ya ce ya ridda, to shi ma sai Allah ya ce to ya kafiri na jiya da muka ɗora maka tan miliyan 200 naka ne kawai, yanzu ga na waɗanda ka ɓatar tan biliyan 2. Allah ce mala'iku ku ɗora mashi. Shine wai da qila lahu, in aka ce wa kafiri ma za anzala rabbukum, wai mene Ubangijinku ya saukar ne? Kafiri saboda rashin kunya kalu sai ka ji sun ce asatirul awwalina. Qur'ani da ake ce an saukar tatsuniyoyin mutanen farko ne ba, kai baka ji Adawa da Samudawa ba, fa amma Samudu fa wuliku bi tage ta izgili. Shine Allah ce liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama. Me yasa arna ke wannan magana? Allah ce asha, ai musulmi kar ka damu, suna wannan abin ne saboda za su ɗauki zunubansu complete full sakamako, ba yanki, cikakken sakamakon su za a ɗora musu. Sai Allah ce wa min auzarin ladina yudilluna, sannan za mu ɗora musu sakamakon zunuban waɗanda suke ɓatarwa bi ghairi ilm, ba tare da ilimi ba. Allah ce ala, ku saurara, sa'a ma yaziruna, abin da kafirai ke yi na ɓata da ɓatarwa ya munana. To kaga kenan kafirai ba za su iya ba. Shine mu Allah yake cewa innahum lakadibuna, ƙarya suke, ba za su iya ɗaukar laifin ku ba. A'a, za dai su ɗauki laifin su, su ɗauki laifin waɗanda suka fitar. Sai Allah ya ce wala yahmilu
وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون.
Allah ce wala yahmilunna athqalahum, lalle za su ɗauki nauye-nauyen su. Zunubi shine athiqala nan. Lalle kafirai za su ɗauki zunubansu wa athqalan, da kuma wasu zunuban, ma athqalihim, tare da zunubansu, bi qaulihim lil mu'minina ittabi'u sabilana. Yanzu me ake nufi a nan? Wannan maganar da kafirai suka zo suka ce ittabi'u sabilana wal nahmil khatayakum, ita kanta ai ƙoƙarin batar da musulmi ne ko? To Allah ya riga ya tanadi tilin zunubi. To in an je lahira sai a ɗauko zunubin kafiri sai a ɗora mashi a ce wannan na gado ne na iyaye da kakanni, ma'ana zunubin ka ne na asali, wannan kuma zunubin ka ne na yunkurin da kai na batar da musulmi, ko na hana musulmi ibada, ko na hana musulunci rawar gaban hantsi yadda ya kamata. Duk wanda ya kawo musulunci cikas da kalma ɗaya sai ya ɗauki wannan zunubin a ranar lahira. Haka Allah zai banza da shi a filin alkiyama. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udduna ta'rujul mala'ikatu war ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana. Haka Allah zai banza da su a filin alkiyama har sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo ya nema ceto. In ya nema ceto, kai yanzu dan Allah ko kai aka je ka zo kai hisabi, zanubin da wanda zanubin shi ke da yawa da wanda ladar shi ke da yawa, ka je ka bincika, ka zo ka cimma mutum zunubin shi kamar leda fiye wata, a ladar shi kai kyakkyawan aikin shi kamar leda fiye wata, in ma fa yana da shi kenan, amma zunubin shi kamar dutsen kufaina. Ko kuma cewa kake ku kawo man sikeli mu auna mu ga wane yafi nauyi, kai ma wuta ya kamata a wuce da kai indai a lahira aka yi wannan aikin, dan baka iya aiki ba gaskiya. Yanzu da leda fiye wata da dutsen kufaina har sai ka bincika wane yafi yawa da nauyi. Amma dan kawai sai ka rubuta negative, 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 ya faɗo. To irin wayannan kafiran su ne ko ma'auni Allah fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, ko sikeli Allah baya sa musu. Shine malamai suke cewa in aka je lahira har Allah ya yadda ka je ka hau siradi, wallahi talla a fara maka murna ka sha, ko da ka shiga wuta ba za ka dawwama ba. Bai wuce kila ka shekara yan miliyan 200 ba. Ko shekara miliyan 100 ko miliyan 20 ko Za dai ka fita, komai daren daɗewa za ka fita. Amma kafirai kaf ɗinsu ana zuwa, duk wani kafir yana da cewa mala'iku ku tattara su kaf ku wuce da su wuta. Muminai kuma da mujirimai musulmi masu sabo, yan taɓa kiɗi taɓa karatu, sai ce su kuma su je su hau siradi. Annabi ya taɓa ce ma Anas, Anas, duk maganar da za ka yi man a lahira, kada ka yi man a wurare uku, ko kai ba zan saurare ka ba. Daga cike ce lokacin da jama'a ta ke hawa siradi, annabi zai zo gefen siradi ko kan siradi yana rabbi sallim sallim. To malin siradi ne mai bado lamali ya ce inda za ka kawo shi duniya tafiya ce ta shekara 3000, shekara 1000 gangara ce kawai, kaga ko sai gwani. Shekara 1000 a kwana aiki, kwana kwana. Ka ko bana jin da titin da za ka yi minti 1000 a kwana. To amma wancan kwana kawai, sannan shekara 1000 hawa, bai kai silin gashi a siranta ba, sannan ya fi askar wanzamai kaifi. Duk wannan ba musiba ba ce. Musibar ita ce an aje wasu makatu, wasu kalalibu, wata makata ce, wata kamar reza, wata kamar almakashi, wata mai kwasfa, wata mai bututu. An mata programming, in wane ya zo ki ya kushe shi, in wane ya zo ki maka shi ya fada wuta, kuma karkashi jahannama ce. Shi yasa Allah ya ce wa in minkum illa wariduha, duk imanin ka sai ka bi ta jahannama. Kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Haka annabi zai ta addu'a, yi ta addu'a. Wani malam zai wuce jina jina, irin an ci dubu sai ceto a duniya. Taɓa kiɗi taɓa karatu, a kashe tafsirin ƙarfe 6 a ji Amerika. Kila wannan yana ciki. Me na kashe tafsiri kuma ka ji Amerika? Can ba Amerikan kashi 90 ƙarya ne, nan kuma kashi 100% gaskiya ne. Ya za ka kashe gaskiya ka ji ƙarya? Shi ai ka san wallahi mutum bai saurari labarin nan ba zai san halin da duniya ke ciki ba. Ok, to kakan ka ma haka ya riƙa faɗi, da gida da baban da kakan da kai, wani canji kuka kawo duniya da kuke saurare? Shi kuma wancan da bai saurare, kila mara za a gwada jinin ku naku ya fi hawa. Kai ka sauraro wani sakin layi, an ballo wata bala'in da jininka ya hau. Wani kuma zai wuce yadda ka san walƙiya, sai an shiga aljanna ya ce wai shi siraɗin nan yaushe aka wuto? Ja haba, ai kai baka dutsen cikin ruwa ne. To idan mutum ya yi sakaci ya taimaka wajen batar da bayan Allah, to abin da zai faru da shi kenan. To sai Allah maɗaukin sarki ce wala yahmilunna athqalahum, wallahi sai sun ɗauki zunubansu, wa athqalan ma athqalihim, da wasu zunuban tare da waɗancan zunuban nasu, bi qaulihim lil mu'minin, saboda maganar da suka riƙa faɗa wa mu'minai cewa ittabi'u sabilana, wa idlalihim muqallidihim, da irin batarwar da suka riƙa wa mabiyansu. Wala yus'alunna yawmal qiyama, kuma wallahi sai an tambaye su a ranar alkiyama amma kanu yaftaruna, game da abin da suke kirkira na ƙarya. Yakdhibuna ala Allah, wanda suke ma Allah ƙarya da shi. Wace irin tambaya za mu su'alu tawbiqin, tambaya ce ta wulakantawa. Malai ce wallahu fil fi'laini la muqassamin, wala yahmilunna athqalahum wala yus'alunna, duka lamun din lamul qasami ce, Allah ne ke rantsewa. Wa hudifa fa'iluhuma wal wawu wa nunu, wa hudifa fa'iluhuma al wawu, fa'ilin ita ce wata wawun da aka share ta amma dammar da ke wurin ta nuna ta. Wal wawu wa nunur rafi'i, ay yus'alunna anil abatili allati adallu biha nas, sai an tambayi masu batar da mutane ƙarairayin da suke amfani da su wajen batar da mutanen. Wa min jumlati hadha alwa'd, daga cikin jimillar abin wannan alkawarin da aka yi musu. So da suna bi suna ƙoƙarin batar da mutane, ko wannan labarin da aka faɗa game da suna ƙoƙarin ziga wasu su bar musulunci. To sai Allah madaukakin sarki ya kawar da su, ya halaka su, ya mayar da su tarihi. Ma'ana tarihi su zama sun dawwama a cikin wuta har sun zama kamar ma an manta da su, inda ana iya mantawa da mutum a ranar lahira. So da haka daga cikin aiki mafi girma shine ka zama sila ta shiryar wani. To mafhumul mukhalafa, daga cikin mafi munin aiki mutum ya zama sila ta ɓacewar wani. Wanda ya ɓatar da wani da kalma ɗaya, to ya yi wa kanshi mummunar illa, kuma irin wannan abin shi ake jin mashi tsoro a ranar lahira.
Duk yadda mutum ya kai ga imani, yana jin tsoron haɗuwar shi da Allah in ya kalla zunuban shi, sannan yana ƙara jin tsoro in ya kalla ayyukan shi na lada, tare da cewa ruhin shi na imani bai hana kuma ya ci gaba da sarai da cewa ba zai yanke ƙauna ba, saboda shi Allah shi ya ce la taqnatu min rahmatillah, kada ku riƙa yanke ƙauna dangane da samun rahamar Allah. To saboda yanayin lokaci sai mu dakata nan, sai mu tashi walaqad arsalna nuha ila qaumihi.